Yusuf alaihi salam yayin da ya fito daga gidan yari ya nutsu da halin da Allah ya sanya shi lokaci daban-daban, amma duk da haka ya kasance mai juriya. Saboda lokacin da sarki ya mafarki sai ya ce, me ma'anar wannan mafarkin? Ba wai kawai fassara mafarkin yayi ba, ya faɗa musu abin da ya kamata su yi nan da shekaru 15 masu zuwa, shekaru 14 da kuma ɗaya. Wannan ne abin da ya gaya musu, kamar wani shirin tattalin arziki. Yana zaune a gidan yari, ɗan gidan yari, dubi ainihin lamarin, bursuna ke faɗa wa shugaban ƙasa yadda zai mulki ƙasa na tsawon shekaru 15. Kuma ka duba yadda ya jarumta, duk da ba shi da wani matsayi, yana ma a gidan yari ya faɗi haka. Sannan lokacin da ya zo gaban sarki, sarki matuƙar gamsuwa da abin da yake cewa, har cikin ransa yana ji cewa abin da Yusuf alaihi salam ke faɗa gaskiya ne. Me nan take sai ya bayanin cewa ij'alni ala khaza'inil ard, ka sanya ni a matsayin mai kula da kan taskokin ƙasar Misra. Akwai ministocin da suka yi aiki a kwamitin kuɗi na tsawon shekaru 30. Akwai 'yan siyasa da mahukunta da masana da suke wajen, amma shi menene takardun ƙwarewarsa ta aiki? Shi baƙo ne kuma bawa, sannan ya zauna a gidan yari, ɗan gidan yarin da ake zargi, shi ne bayaninsa. Sannan ya fito daga can, maimakon ya tunanin cewa waɗannan mutanen sun fi ni ƙwarewa, ina ma da bakin magana, me za su yi tunani a kaina, me za su ce? To ba ma wa'azi yake ba a wannan lokacin. Me yake cewa? Ina gaya muku abin da ya kamata a yi, kuma na nazarci ɗakin nan, sannan na ga tarin masana, amma ina gaya muku ba su san abin da suke faɗa ba. Ni kuwa na san kan abin da nake bayani, kuma ba alfahari nake ba a hakan. Sannan zan gaya muku cewa in kun san abin da ya fi zama alkhairi ga wannan ƙasar, shine ku sanya ni a wannan matsayin. Kuma ba wai kawai cewa ya ku sanya ni a wannan matsayin saboda na fi kowa ba, sai dai saboda ya kawo cancantarsa ta fuskoki biyu. Hafizun Alim ya ce na ɗaya zan kiyaye wannan aiki, ma'ana za a aminta da ni a wannan aiki, ni kuma mai amana ne. To a haƙiƙa ya nuna cancantarsa wadda Allah ya bashi. Ba wai kamar irin yadda suke zuga kansu ba da kuranta kansu kamar suna yaba nagartarsu. Me haka? Wannan shine alfahari. A'a, ba haka ba. A wata mahangar wannan ba girman kai ba ne. Idan ka san cewa ka cancanta wani aiki kuma ka je ganawar neman aiki, kar ka nuna kai kamili ne. Ka fito ka ce ina ganin na fi kowa cancantar wannan matsayin kuma ga dalilaina. Dole ne ka nuna juriya, dole ne ka aiwatar da baiwar da Allah ya baka a aikace.